Huɗubar mu takenta shine ya manta kansa. Saboda haka mutane sun shagaltu da wasu abubuwa har ya zamanto mun manta kanmu a wajen Ubangiji. In ka manta da Allah, sai Allah ya mantar da mu kawo. Huɗubar tana tunatarwa ga mutumin da ya manta kansa, ba kuma ya shagaltu da zagin mutane da aibanta mutane. Ya manta kansa cikin abubuwan ibada da Allah ya ɗora masa, ya shiga wani abu daban. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafarar shi, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu, muna neman tsari daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, shi ne shiryayye, wanda Allah ya ɓatar da shi, ba shi da mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda bai da abokin tarayya. Na shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku masu imani, ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kada ku mutu shiga lahira sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ku masu imani, ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana wacce take tabbatacciya wadda ta dace. Allah zai kyautata ayyuka a gare ku, sannan zai gafarta zunubanku. Wanda ya yi ma Allah ɗa'a, ya yi wa manzon Allah ɗa'a, babu shakka ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Bayan haka ku sani mafi gaskiyar zance shine zancen Allah. Mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan fararrun abubuwa ɓata ne, kuma bid'a ce, kowace bid'a kuma ɓata, sannan kowace ɓata wuta ce. Bayan haka ya ku bayin Allah, a lokacin da muke rayuwa cikin wani irin zamani wanda al'amura suka ci kurkuɗe, al'amura sun yamutse, sannan kuma tabbatattun abubuwa da aka san su cikin al'umma suna gushewa na ɗabi'u da halayya ta gari, su ma suna lalacewa. Dukkan abubuwan da aka gada waɗanda suke da kyawu mutane suke tafiya a kansu sun lalace, sun radiddige, babu su. Al'amuran al'umma ya ci kurkuɗe. Mun wayi gari babu wani abu daga gaskiya wanda yake ƙawatar da mu. Abin da yake ƙawatar da mu su ne ƙarerayi da zancen banza da zancen mutane, su suka fi ƙawatar da mu. Nan ake ba da himma. Da za ka sake saƙon shiga aljanna a cikin intanet, ka sake saƙo na shiga wuta, za ka ga masu yin comment akan shiga wuta sun fi yawa. Masu bibiyar alheri a cikin waɗannan kafafe ‘yan kaɗan ne. Daga mai zagi sai mai ashar, sai mai mummunan addu'a, sai mai faɗan abubuwan da ba su dace ba, sai wanda yake amfani da shafinsa ya ɗora ƙarya ko ya ɗora zagin wani ko ya ɗora aibanta wani, sai wanda zai ɗora zage-zagen mutane ko tsiraici ko abin da bai kamata ba. Dukkan al'adar mu ta kirki ta ruɗe, babu ita, ta yamutse. Sannan muna baƙin ciki da abin da ya tsere, ba ma jin tsoron kuma abin da zai biyo baya a nan gaba na saɓa ma Allah da muke da irin musifar da za mu shiga, ba ma jin tsoronta. Baƙin ciki ya kewaye gidajenmu da ɗakunanmu da zukatanmu da harkokinmu da ofisoshinmu da ayyukanmu da kasuwanninmu duka. Baƙin ciki ya kewaye su. Takaici da wulaƙanci da ƙasƙantuwa duk ya kewaye su. Shagaltuwa da duniya ba shagaltuwa da lahira ba shine yafi ba mu ƙawatawa. Nan kan za mu ƙawata abubuwa.
Don haka ɗan adam ya rikice da irin wannan nau'i da yake gaggawan canza shi daga shiriya zuwa ɓata. Ɗan adam ya ɗimauce a cikin wannan tsari da yake gaggawar kai shi shiga wuta ba zuwa aljanna ba, kuma yana gaggawa yana ɗimaucewa cikin abubuwan da suka rikirkita masa rayuwa. Ko kaɗan baya jin daɗin ɗanɗanon daɗin rayuwa, ko kaɗan bai samu hutu ba a cikin rayuwarsa. A wani lokacin ma yakan ji gara da ya mace, amma hakan ɗin bai sa shi kuma ya koma zuwa ga Allah ba. Har yanzu aikin saɓo yake. Ya kamata mu yi wata 'yar tsayawa akan wannan gaɓar da muka ambata. Tsayawa ta gaskiya, kowa ya ma kansa hisabi ya tuna. Ƙur'ani yake cewa kada ku zamanto kamar waɗanda suka yada Allah, suka manta da Allah, suka jefar da Allah. Allah shi ma sai ya jefar da su, Allah shi ma sai ya manta da su, Allah shi ma sai ya yi watsi da su. Allah ya ce waɗannan fasikai ne, aikin fasikanci suke yi, ba sa yin abin da ya zamanto bin Allah. Shin yana iya yiwuwa ɗan adam ya manta kansa in zai yi tafiya? Ta yaya ɗan adam zai manta kansa in zai yi tafiya bayan ransa tana cikin jikinsa? Wannan ita ce haƙiƙanin Alƙur'ani wanda ya ce wallahi ya manta da kan nasa kuma zai yi tafiya. Shi ne haƙiƙanin abin da Alƙur'ani ya ambata. Wanda duk ya manta kansa ta hanyar manta ambatan Allah da bin dokokin Allah, akwai tafiya lahira a gaban shi kuma ya manta da wannan tafiyar, ya manta kansa kuma zai tafi. Wanda duk ya manta da bautata ma Allah, ya manta da kansa kuma zai yi tafiyar dole kuma ya manta da kan nasa. Saboda haka Allah ya mantar da shi kansa da kansa. Baya yin wani aiki wanda yake zai amfane shi a wannan duniyar da kuma lahira. Za ka gan shi a cikin wannan duniyar ya gajiyar da jikinsa akan duniyar, ya gajiyar da hankalinsa akan duniyar, har hankalinsa ya kasa tuno masa abin da zai masa amfani a lahira. Ya gaji ne akan wani aiki, aikin da bai da ɗaukaka a gurin Allah, aikin da bai da wata manufa wadda za ta isar da shi domin cimma burinsa a duniyarsa ko lahirarsa. Ya manta da kansa, amma kuma yana aiki, sai dai aikin ba na Allah ba ne, kuma a cikin aikin ya manta da kansa. Yana tafiya ya je ya dawo, amma baya zuwa inda zai ci ribar lahirarsa da duniyarsa, sai dai ya je ya dawo da asarar lahirarsa. Yana yin sammako, amma bai sammako don ya bi Allah ya gyara ibadarsa, sai dai ya sammako don halakar da kansa. Sai ka gan shi ya shagaltu. Idan ya zo sallah minti 1 minti 2 ya gama, amma akan harkar duniya zai wuni a rana. Babu shakka baya yin abin da zai ‘yantar da kansa da kansa a wajen Ubangiji. Idan ma ka kula da irin wannan mutumin a cikin ayyukansa da maganganunsa, a wuninsa da kuma darensa, za ka ga bai ma kusa ba ya aikata wani abu wanda ya shafi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina wasiyar da Allah ya masa wanda yake cewa gaya musu sallata da sukana da ibadata da rayuwata da mutuwata duk ga Allah ne. Bai da abokin tarayya, da wannan aka umurce ni, ni ne farkon mai miƙa wuya zuwa ga Allah. Mu tambayi kanmu da kanmu akan abin da muka faɗa a baya. Shin mun sanya wannan rayuwar tamu dan Allah? Mu mun sanya ta za mu gudanar da ita ga wanda ya azurta mu, ya halitta mu, ya rayar da mu? Ya manta da kansa wanda ya wayi gari sallarsa matacciya ce, bai san farilla ba, bai san sunna ba, bai san mustahabbi ba, kuma bai damu ya tambaya ba. Ya manta da kansa wanda ya waye gari ya yi ruku'u bai san hukuncin ruku'in ba. Ya manta da kansa wanda yake sujjada bai san ma'anar sujjadar ba, bai san matsayinta ba. Rayuwarsa babu bin Allah a ciki. Ita kanta sallar ba ta da rai, ta mace, kuma babu kushu'i a cikinta. Kawai motsi ne da jiki da wasu kalmomi da yake ambatawa wanda ba su kai ga zuciyarsa ba. Baya ma ji akwai wani alkawari na Ubangiji a kansa na in bai kyautata sallar ba zai sha azaba. Saboda Alƙur'ani ya ba shi labari akan masu irin wannan sallah.
Baya jin daɗi ko kaɗan a lokacin da yake masallaci. Baya jin daɗi ko kaɗan a lokacin da yazo yake yin sallah, hasali damunsa take yi. Baya jin daɗin ganawa da Allah Ubangijin talikai na farko da na ƙarshe. Don haka yana ganin sallah wata azaba ce in ya zauna a masallaci, baya ma iya zama cikin masallacin. Dukkan abin da ya sha ko kiran sallah aka yi sai ya yi tsaki, saboda bai jin daɗin ganawa da Ubangiji. Ya manta kansa. Ya manta kansa wanda ya wayi gari harshensa busasshe ne, baya iya ambatan Allah. Bai iya faɗan subhanallah, bai yin istighfari a wuni, bai yi wa manzon Allah salati, ballantana kai tsammanin zai buɗe alƙur'ani ya karanta. Wannan ya manta kansa cikin alhairai. Yana zance ne cikin dukkan al'amura. Da asuba zai buɗe wayarsa, menene aka yi a duniya wanda bai ji ba, kuma wanda bai gani ba yake son ya ji kuma yake son ya gani ya comment. Ya manta a lahira ana aiki. Ya manta kansa da wannan. Idan ya buɗe wayarsa yana zagin wanda ya zaga. Yana buɗe dukkan wasu al'amura waɗanda suke cikin wayar domin ya aika nasa saƙon. Yana munaƙasha da tattaunawa da shi da wani akan waya akan dukkan wasu matsaloli da suka kewaye rayuwarsa na wahala, amma ya manta lahira tana wahalar da ba za a yi mata waya ba. A majalisinsa idan ya zauna wannan abun kaɗai shi yake ta aikatawa. Zancen kenan duk inda ya zaga. A mota yake ko a ofis ko a shagonsa ko a gona ko ma a ina yake, zancen kenan. Ya cika kafafen sadarwa da aika saƙonni wanda ba sa jawo masa alheri sai zunubai. Sannan harshensa kuma ya wofantu daga barin tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahi wannan rafkana ce, ta ma wuce rafkanar harshe, bar ma rafkanar zuciya ce. Kamar yadda Alƙur'ani yake cewa kada ka bi wanda duk ya zamanto rafkananne daga barin ambatonmu, ya bi son zuciyarsa. Da zai tunatar da zuciyarsa ko kuma zuciyarsa za ta tuna, da gaban jikinsa sun yi motsi wajen bin Allah. Kuma da zamanin da yake cikin rayuwa da kuncin rayuwa, wala Allah da sun canza. Da ya cika zuciyar imaninsa da bishiyar imani wanda ta kafu cikin zuciyarsa ta fitar da rassa na alheri. Ya manta kansa, wanda ya sake harshensa ko ya sake kansa zuwa ga son zuciyarsa kaɗan yake bi. Yakan kwana cikin wannan dare na duniya, yana kwana ne da zagin wasu, da yin kol da wasu, da maganganun da ba su kenan ba har gari ya waye. Asuba tana yi kuma ana kiran sallah ya kashe wayarsa ya kwanta. Sha'awarsa kawai ita ta shayar da shi wannan gubar. Ya bugu cikin giyar wannan guba ɗin yana maye bai ma sani ba, ya kasa dawowa kan hanyar Allah. Da hakan kuwa in ba sa'a ba zai taɓalɓalce har ranar da za a taro shi, sai Allah ya ce masa, ya tambaye shi akan makantar da yake ciki. Ya ce, ya Allah, dan me ka tada ni ina makaho bayan ku na kasance ina gani a duniya? Ya ce, ai haka nan ayoyina suka zo maka ka zamanto ka manta da su, ka bar su, ka makance. Don haka a yau na barka cikin makanta na kuma manta da kai. Ya manta da kansa shine wa wanda ya asarar watanni da shekaru yana aikin banza bai koma zuwa ga Allah ba. Ya ɓata lokacinsa mai tsada akan bin Allah bai yi aikin ba. Ya tsaya ba shi da aiki sai bibiya akan kafafen sadar da zumunci ko sadar da ɓarka zumunci da dai sauransu, waɗanda suke zage-zage da kuma annamimanci da haɗa mutane. A wannan gurin ya ɓata lokaci ba tare da ya fa'idar duniya ko addini ba. Har Allah ya zo yana gaya masa cewa ga mutuwa nan ta zo, sai yana cewa a jinkirta mun a maida ni. Wala Allah zan aikata aiki na gari cikin abin da da ban yi ba. Allah ya ce wa maganar banza kake yi, kawai kana faɗin ta ne. Abin da ya sha makance tsakaninka da duniya shine tudun ƙasar kabari, baka ganin duniya, yanzu harkar lahira ake. Haka kuma zaka zauna har zuwa ranar da za mu tada alkiyama. La haula wala quwwata illa billah. Ya manta kansa wanda ya tilasta ma kansa ta da husuma, ba shi da aiki sai haɗa musu. Wani ma cewa aiki in bai zo majalisin ba, majalisin bai yi daɗi ba. Shi ne yake tattaro musu ya zo ya kafa, ba shi da aiki sai wannan.
Ya ɗauko gaba a cikin zuciyarsa ta wancan, ya ɗauko riƙo a cikin wancan, yana da hikidu akan wancan. Ya wayi gari shi bawa ne a ƙarƙashin waɗannan cututtuka da suka halakar da zuciyarsa da munanan ayyuka. Har ya manta da kansa, ya wayi gari shi kaɗai ba shi da aboki sai abokan gaba waɗanda suke gaba da waɗannan mutanen. Kullum kira yake zuwa ga husuma. Wannan zai shiga nadama, zai zama abin zargi a duniyarsa da lahira. A ranar da Ubangiji ya ce dukiya da ‘ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo da zuciya kubutacciya kuma lafiyayyar zuciya. Ya manta da kansa, wanda duk bai damu da ta ina yake samun abin da zai ci ba. Ya manta da kansa, wanda duk bai ya manta da bai damu da yadda za a yi ya samo kuɗin da zai ci ba, ta haram ne ko ta halal, shi dai buƙatarsa kuɗi su shigo. Muhimmin shi ne ya tara rasidai na kuɗi, yana kallon kuɗin ko da ta hanyar haramun ne. Zai mutu, zuciyarsa za ta mutu, ba zai farka ba ya gane irin waɗannan abubuwa. Allah yana nuna masa ayoyi daga cikin rayuwar da yake. Duk wanda ya zamanto a haka da irin wannan hali, Allah yakan masa wa'azi da wasu abubuwa. Haka nan kaɗai wani lokaci matarsa sai ta ɓata rai, domin Allah yana jan hankalinsa ta wannan hanyar ko zai tuba, amma ba zai gane ba. Haka nan sai ya ga ‘ya'yansa sun ƙi shi, wai Allah yana jan hankalinsa ko zai gane, ba zai gane ba. Sai Allah ya kawo masa wasu cututtuka cikin iyalansa ko kuma cikin kansa da kansa, amma ba zai gane ba. Wani lokacin ma motarsa za a ɓata saboda a gane ya dawo ga Allah, ba zai dawo ba. Wani lokacin kuma haka kawai sai a ɓata alaƙarsa da wasu mutane, ko kuma Allah ya ɗauki albarkar dukiyarsa ya rinƙa shafewa, ko kuma ya zamanto lokutansa ba su da amfani. Duk ta waɗannan wa'azozin da Allah yake masa ba zai gane ba. Ba zai gushe ba yana miskini, wulaƙantacce, ƙasƙantacce a gaban Allah, kuma duk da wannan dukiyar sai kaga talauci a idanunsa. Allah ya yi gaskiya yake cewa wanda duk ya ɗauko dukiya ba tare da haƙƙin da ya kamata ya ɗauko ta ba, misalinsa kamar misalin da wanda yake ci ne kuma baya ƙoshi. Ya manta da kansa, wanda ya zamanto gashi nan ya gabato zuwa ga ranar tashin alƙiyama ko mutuwarsa, ranar da dukkan mutane za su iya ga Ubangijin talikai. Allah ya ce za mu sanya littafi, za ka ga mujirmai masu laifi suna jin tsoron littafin da abin da ke cikinsa. Suna cewa ya kai tabmu, mai ya samu wannan littafi baya barin ƙaramin abu ko babba, face sai ya kiyaye ya rubuta shi. Allah ya ce za su samu abubuwan da suka aikata a halarci a gabansu, ba ma zaluntar kowane mutum ɗaya. Fudayl ibn Iyad yake cewa idan ya karanta wannan aya yakan cewa ya kai tonsa, saboda haka sai ya sa kuka zuwa ga Allah da ayyukan da yake aikatawa ƙanana tun kafin manya. Ya manta da kansa, wanda ya manta da kansa baya faɗakawa da juyawar zamani da ƙarewar kwanuka, baya fa'idantuwa da wa'azin mai wa'azantuwa, baya tunawa da nasihar mai nasiha, baya faɗakawa da tsoratarwar mai tsarotowa, har lokacin da zai ji wani kira daga wajen Ubangiji na ƙarshe. Sai Allah ya ce masa ban rayar da kai ba a inda ya kamata ka tuna ka bi ni. Ai a can inda na rayar da kai din an samu waɗanda suka wa'azantu suka bi, kai ma mai gargaɗi ya zo maka baka bi ba ne, ka shagaltu da duniya ka ɓata rayuwar. Da haka Allah sai ya ce ka ɗanɗani azaba, azzalimi bai da mataimaki. Yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda Allah ya umurci. Allah ka yi salati ka yi tsira ga manzanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka dirkakar da maƙiyanka da maƙiyan musulmai da maƙiyan musulunci. Allah ka fitar da mutane daga halin da suke ciki na wahalhalu, ka riko da zukatansu zuwa ga ayyukan alheri wanda zai taimake su duniyarsu da lahirarsu ya Allah. Allah kai mana agaji da taimako a bisa ambatanka da gode maka da kyakkyawar ibada gare ka ya Allah. Allah kai ne mai juyar da zukata, ka juyo da zukatanmu akan yi maka da'a ya Allah.
Allah ka sanya mu gare ka masu godiya, masu ambato. Allah ka sanya mu gare ka masu abin da masu ambatonka ya Allah. Gare ka masu godiya, gare ka masu ɗayantawa, gare ka masu sallah, gare ka masu tuba, gare ka masu komawa zuwa gare ka ya Allah kai kaɗai. Allah ka farartar ka haskaka fuskokinmu ranar da za mu gamu da kai. Allah ka haskaka fuskokinmu ranar da za mu gamu da kai. Allah ka haskaka fuskokinmu ranar gamuwa da kai. Allah ka tseratar da mu daga wulaƙancin duniya da azabar lahira. Allah ka tseratar da mu daga wulaƙancin duniya da azabar lahira. Allah ka gafarta a gare mu, ka gafarta ba iyayenmu, ka gafarta ba sauran iyalanmu. Ya Allah, wanda ya kasance daga cikin iyayenmu maza ko mata, ko iyalanmu matanmu wanda suka kasance matattu, Allah kai baiwa a kansu ta hanyar yi musu afuwa da gafararka. Yi musu afuwa ya Allah da gafararka da kuma yardarka ya Allah. Ka sanya kabarinsu ya zamanto mai ni'ima. Allah, wanda ya kasance daga cikin iyayenmu maza ko mata ko iyalanmu ko ‘'yan uwanmu waɗanda suke raye ba su mutu ba, Ubangiji ka taimaka musu wajen yi maka da'a. Ubangiji ka azurta mu da musu biyayya da saba da zaman lafiya. Ka cika a gare mu da su gaba ɗaya a cikin wannan rayuwa da alherinka ya Allah. Allah ka kyautata matanmu ya Allah da matan musulmai. Allah ka kyautata ‘'ya'yanmu da ‘'ya'yan musulmai. Allah ka kuɓutar da su daga dukkan wata fitina da sharri. Allah ka yi riko da hannayensu zuwa ga alheri da shiriya da sutura da kamewa da falala. Allah ka ɗaukake mana dukkan wata cuta ya Allah daga masu cuta. Allah dukkan wata cuta ka ɗauke ta daga marasa lafiya a cikin dukkan garuruwan musulmai. Ka yi muwafaƙa ya Allah ga waɗanda suke jagorancin musulmai zuwa ga taimakon tauhidinka da sunnar manzanka sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka karya ɓarna ya Allah da munanan ɗabi'u. Allah ka yi riƙo da ƙwaƙwalenmu zuwa ga abin da kai kake so ka yarda da shi. Ka ɗaukaka al'amarin musulunci da musulmai ya Allah, domin kai mai ji ne kuma mai gani masani. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci a wannan jiha ta Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah, dukkan wasu da baibaye da suka sa mutane wahalhalu, Ubangiji ka warware su ya Allah. Muna miƙa ƙasar mu a wajenka ya Allah, domin kai ne mai tsaro kuma kai ne mai kula. Allah ka kula da mu ya Allah, kada ka kama mu da abin da wawaye suke aikatawa daga cikin mu. Ya Allah, muna roƙonka rabo mai kyau a wannan duniya da kuma rabo mai kyau a lahira, da kuma tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.